Ma'ida. Mun karanta aya ta farko, muna cikin tafsirin aya ta farko a cikin Suratul Ma'ida ko? Bayan mun yi tafsiri kuma muna tattauna matsaloli da suke cikin ita wannan sura. Mun yi magana akan shi alwafa'u bil aqd din, me ake nufi da shi? Cikawa da yarjejeniyoyi. Muka faɗi yarjejeniyoyin da za a cika su ne wanda wato suka dace da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yarjejeniyar da ba za a cika ba kuma wadda ta saba haka, ko an kulla ta ba za a cika ta ba, saboda almu'minuna ala shurudihim illa shartan harrama halalan aw ahalla haraman, ko sai sharaɗin da ya halatta haram ko ya haramta halal, wannan ba za a cika shi ba. So da haka kuma yarjejeniya ko da kafirai aka yi ta, in dai bata saba da dokar Allah da dokar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, ita ma za a iya cika ta, saboda kissar da muka kawo ta Hilful Fudul wanda aka yi shi a jahiliya, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da za a kira ni zuwa wannan mitin din da aka yi a gidan Abdullahi bin Jada'an, ko a yanzu a musulunci za a kira wani, zan amsa wannan gayyatar. Saboda haka ashe za a cika duk wata yarjejeniya da kafiri da kuka kulla ta kasuwanci. Zan siyan ma da kaya, za ka biya, zan sayi kayanka, zan biya ka a wata 3, a watan farko zan ba da kaza, a watan kaza zan ba da kaza, a watan kaza. Kuka kulla wannan, kai musulmi, shi kafiri, to ba za ka zo ka ce dan kafiri ne shi za ka zalunce shi, ko ka ce ai za ka je kantinsa ka ɗebo kuɗinka alƙalin wa'adin bai cika ba. A'a, aufu bil uqud. Wannan shi ma yana cikin yarjejeniyoyin da wato za a cika su. To sai aka ce uhillat lakum bahimatul an'am, an halatta muku wato bahimatul an'am, dabbobin ni'ima. To nan lakum, an halatta muku, dawa ake magana? To ana yin magana ne ga duk wanda ya lazumci imani a bisa fuskarsa da cikarsa, tunda farkon ayar muminai aka kira, ya ayyuhal ladzina amanu. Larabawa suna da wasu al'adu a cikin dabbobi, suna da wata dabba da suke sa mata suna bahira, da wadda suke sa mata sa'iba, da wadda suke sa mata wasila, da wadda suke sa mata hamin, wanda wato za mu zo kanta, akwai ayar a gaba. To sai wannan aya ta sauka ta ɗauke dukkan wannan riye-riye da suke yi da wannan ra'ayoyi wato ɓatattu. To an ƙari juna sani cikin ma'anar bahimatul an'am, domin ita albahimatu suna ne ga dukkan dabbar da take da ƙafa huɗu. Ana ambatanta da bahima saboda ibhamiha, wato na farko dai ba ta iya, tana da tawaya wajen magana, tana da tawaya wajen hankali da bambancewa, sau da haka sai ake ce mata bahima. To al'an'am ɗin nan dabbobin ni'ima, Allah ya faɗa a wani guri ya ce wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u, ko? To al'an'am su ne al'ibil, albakar, alganam, raƙuma, tumakai da kuma wato shanu. Me yasa aka sa mata wannan suna? An ambace ta da wannan suna lilini mashiya, saboda taushin tafiyarta. A wani guri Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da su, ya ce shine wal an'ama khalaqa lakum fiha dif'un wa manafi'u, ko? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya hore muku waɗannan dabbobi na ni'ima, kuna amfani da wato gashinta wajen ɗinka riga da shauran amfanunuwa da kuke amfani. Har ila faɗin Allah da ya ce wata hamilu asqalakum ila baladin lam takunu baligi illa bi shiqqil anfus. Waɗannan dabbobi dai suna ɗaukan nauyayen kayayenku wanda ba za ku iya isar da wannan kayan masu nauyi zuwa wannan garuruwa ba sai da wahala. Dabbobin nan suna ɗaukan muku. Har ya ce wa minal an'ami hamulatan wa farsha, daga dabbobin ni'imar na akwai manya akwai ƙanana. Sai ya zo ya bayyana su ƙarara ya ce samaniyata azwaj, ko sinfi takwas ne, min ad-da'an ithnaini wa min al-ma'azi ithnain, ko A wani ya kuma faɗa a wata ayar ya ce wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyutan tastakifunaha yawma za'anikum wa yawma iqamatikum. Sai ya ce wa min aswafiha, kaga tumaki kenan, wa aubariha ko aswaf, tumaki su suke da gashi ake ce masa suf a larabci ko, wa aubariha kaga shi kuma na raƙuma kenan, wa ash'ariha shi kuma na akuyoyi kenan. Kaga waɗannan wato dalilai ne guda uku da suke ba da bayani akan ƙunsar ismul an'am ga waɗannan jinsosin. An fahimta, raƙuma, shanu da tumakai. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce an halatta muku waɗannan dabbobin da aka faɗa na ni'ima, sai ya ce illa ma yutla alaikum, ko sai abin da aka karanta muku. Abin da aka karanta muku a cikin Alƙur'ani da sunna. Faɗin Allah ta'ala a ayar da take gaba kaɗan, hurrimat alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bihi wal munkhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu wa ma akala as-sabu illa ma zakkaytum wa ma dhubiha ala an-nusbi wa an tastaqsimu bil azlam zalikum fisq. Wannan su ne abin da aka karanta muku ko to a cikin Alƙur'ani. To ba ƙur'ani ba, da abin da aka karanta a sunna, domin sunna ta zo ta ce wa kullu zinabin minas sibai haramun, dukkan ma'abocin fira daga zakuna to shi ma haramun ne. Idan aka ce abin da aka karanta gare mu alƙur'ani ne ba sunna ba, ai a cikin ƙur'ani ba a karanta wa kullu zinabin ba, kawai iya waɗannan da aka lissafo ne. Alƙurɗubi ya ce sai mu ce kullu sunnatin li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa huwa min kitabillahi. Duk wata sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to wannan tana daga cikin littafin Allah. Dalili kan haka lamari ne ƙwaya biyu. Lamari na farko hadithul asif, lamari na biyu hadithu ibn mas'ud. Hadithin al-asif, wato al-asif shine wanda ake sa shi aiki a biya shi. Akwai wani bawan Allah ya ɗauko ɗansa ya kawo shi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya kawo shi sai ya ce, ya Rasulallah alaika salatu wassalam, ɗana wannan ya kasance yana yin aiki a gidan wannan mutumin, saboda haka ƙaddara ta ɗauke shi sai fasikanci da matarsa. Sai aka ce wai ɗana wai wannan jefe shi za a yi. Shi ne na ce yauwa, bayan ba musuni ba ne. Shi ne na ɗauko shi na zo gabanka ya Rasulallah alaika salatu wassalam, mu ji menene abin da yake akwai. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la aqdiyanna bainakuma bi kitabillahi, zan muku hukunci da littafin Allah. Da haka sai manzo Allah sai ce ɗanka abin da yake kansa za a yi masa bulala 100 kuma za a bakuntar da shi shekara 1. Ya kalli sayyidina Anas ya ce wagdu ya Anas alamra ati haza fa in i'tarafat farjumha. Ya ce ya Anas, kai sammako gurin matar wannan mutumin, idan ta yi furuci da abin da aka tuhume ta da shi ta ce e ta aikata, to a jefe ta. To ina karatun yake a nan? Da ce illa ma yutula alaikum, iya alƙur'ani banda sunna, kuma aka kawo wannan hadisin aka ce shine hujja kan cewar dukkan sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ta daga cikin littafin Allah. Muka ce wannan hadisin hujja ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya la aqdiyanna bainakuma bi kitabillahi, zan yi hukunci tsakaninku da littafin Allah. A cikin littafin Allah kuwa babu rajimu din, a sunna aka samu.
Ai da sun karɓi awakansa guda 100.
Kwarai kuwa sun karɓi awakansa guda 100, sannan kuma aka ce za a jefe shi. Shine manzo Allah ya ce a mayar masa da awakan, sannan kuma bulala 100 da tagribu amin. Ita kuma wannan a jefe ta, kuma aka jefe ta. To jifan nan gashi ba a cikin laisa mansusan fi kitabillah, a sunna yake. An fahimta? Saboda waccan aya da al-sheku wa shekatu idza zana ya ba a shigar da ita cikin alqur'ani ba. Saboda haka rajimu ɗin nan a sunna yake.
Kuma manzo Allah ya ce zan yi hukunci da littafin Allah. Kaga kenan duk abin da yake sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin littafin Allah. Sannan hadisi na biyu, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda. Hadisin da muka karanta shi a cikin tafsiranmu na baya kwanan nan a cikin suratul Nisa, lokacin da shedan yake faɗa wa la'amuran nahum fala yughayyirunna khalqallah, ko sai na Abdullahi dan Mas'ud ya ce Allah ya la'anci washimat da mustaushimat, wasila da mustausila, ko da wato wanda suke canja halitta Allah. Muka yi magana doguwa a kai. To da ya faɗa, wata mata ta ce ita ka zo kana la'antar mutane, ka ce ka zai ce to me yasa ba zan la'anci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'ance shi ba, kuma wannan tsinuwan ma har a cikin littafin Allah tana nan. Sai zai ce to ni dai na duba Qur'ani tun daga bango zuwa bango, ni ban ga inda Allah ya la'anci wannan wanda ka faɗa masu sadar da gashi da waye da waye da waye ba. Sai ce a aiko in dai kin karanta Qur'ani to kin karanta gurin. Yace Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi ku riƙa, abinda ya hana ku ku hannu. Tace ya ce to wannan yana daga cikin abinda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo mana da shi. Da haka yana daga cikin littafi. Da haka illa ma yutla alaikum nan ma duk abinda sunna ta hana ta ce shi ba za a ci ba a cikin dabbobi, to shi ma yana cikin illa ma yutla alaikum. Gaira muhillis saidi, amin, wato kuna wani masu halatta farauta. Abin da ya kasance na farauta to halal ne idan mutum yana hillu, bai ɗaura harama ba, bai wato wannan in ba ihrami a tattare da shi, to wannan abin da ya farauta halal ne, kuma yin farautar halal ne a gunsa. An fahimta? Amma abin da kuwa ba farauta ba ne, to wannan fa huwa halalun fil halaini, halal ne a halin biyun, fil ihrami wal hilli din duka, in dai ba farauta ba ne wannan. Amma abin da yake farauta to haramun ne fil ihrami, halalun fil ihlali. In kai harama ba za ka yi ba, amma in kai wato in ba kai harama ba wannan halal ne, babu komai. Shine abin da wato ayar take faɗa, gaira muhillis saidi ko wa antum hurum, alhalin kuna masu harama bil hajji wal umrati. Yawwa, haraman nan da hajji kuka yi ko kuma harama da umra, duka hanin ya shiga. Inna Allaha yahkumu ma yurid, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana hukunta abin da yake nufi, wato ƙarfafawa ga waɗannan hukunce-hukunce na shari'a wadda take saba wato abin da Larabawa suka saba da shi, hukunce-hukuncensu. So da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam wato Allah zai shafe wannan hukunce-hukunce na al'adu da Larabawa suka sawa kansu da wannan abin da muka saukar maka, domin Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya mallaki duka, don haka ya hukumu ma yuridu. Yawwa, in zai hukunci yana hukuncin yadda ya ga dama ne, kuma lamu aqiba li hukumihi, in yi hukunci ko ba a ɗaukaka ƙara, ba a yin appeal, subhanahu wa ta'ala. Yawwa, yusharri'u ma ya sha'u kama ya sha'u, yana shar'anta abin da ya so kuma yadda ya so, kawai a ji abu a zauna lafiya. Yawwa, to shine inna Allah ya hukumu ma yuridu, dan a ƙarfafa ma'anar hukuncin da aka saka, domin an hana wasu abubuwa wanda al'adu ne na Larabawa wanda suka riga da suka saba da su. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ko la tuhillu sha'airallahi wala ash-shahra al-harama wala al-hadiya wala al-qala'ida wala amin al-bayt al-harama ko yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwana wa idha halaltum fasṭadu wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum 'anil masjidil harami an ta'tadu wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wala ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mu'minai, la tuhillu sha'airallahi, Kada ku halatta alfarmomi na Allah tabaraka wa ta'ala, ababan alfarma na Allah, ababan da Allah ya ba su alfarma, kada ku halatta su, kada ku ƙetare iyakokinsa. Sai da Hassan al-Basri ya ce abin nufi shari'o'in Allah wadda ya iyakanta ta ga bayinsa. Sai na Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa musu yadda, ya ce abin da Allah ya haramta gare ku a halin ɗaukan harami, ma'ana lokacin da kuka yi harama da hajji ko umara. Wala shahar harama, kada ku halatta wato watanni masu alfarma, za mu ji su. Walal hadiya, ko kuma abin da aka yi hadayensa zuwa ɗakin Allah, walal qala'ida, ko aka rataya masa rataye don a gane cewa hadaya ne, shine ga bijira ga ma'abotansa a tare su a ƙwace ko a yi musu wani abu na rashin kyautawa, duka a haka. Wala aminal baital harama, Allah ya ce kada ku halatta yaƙin masu nufar ɗakin Allah mai alfarma, yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwana, wanda suna neman wato falala daga ubangijinsu da kuma yardar Allah tabaraka wa ta'ala. Kada ku halatta yaƙar masu nufar ɗakin Allah mai alfarma dan hajji ko umra. Allah ya hana yi musu ƙofar rago ko tare su ga barin saduwa da ɗakin Allah kamar yadda ahlul jahiliyyati suke aikatawa. Wa idza halaltum fastadu, Allah ta'ala ya ce idan kuka wato yi tahalili daga harama da hajji ko umra, to an halatta muku yin farauta. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum an al-masjidil harami an ta'tadu, kada kiyayya wasu mutane da da a baya sun taɓa tare ku ga barin ku sadu da ɗakin Allah mai alfarma, to kada wannan abin ya sa kuma su yau in sun yi harama za su sadu da ɗaki mai alfarma, ku kuma ku tare su da ramuwar gayya, kakku ya kan ji Allah. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku taimakekeniya bisa ayyukan alkhairi da aikin tsoron Allah, da barin ababen ƙi, ababen da aka hana. Wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, kada ku yi taimakekeniya a bisa mugun aiki, laifi da kuma ƙetare iyaka. Wa taqullaha, ku ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala, inna Allah shadidul iqab, haƙiƙa Ubangiji tabaraka wa ta'ala mai tsananin uquba ne liman asahu, ga wanda ya saba masa. Wannan aya ita ma wato ayatun min ayatil ahkam, ita ma aya ce daga cikin ayoyi wanda ita dama wannan surar kusan ayoyin duka da muka aka buɗe ta da su duka ayoyi ne wanda suke cike da masail da kuma hukunce-hukunce na addini. Na farko, la tuhillu sha'airallahi, zance ne nan Allah yake yin sa ga muminai, ma'ana la ta ta'addau hududallahi fi amrin min al'umuri, kada ku ƙetare iyakokin Allah a wani lamari daga al'amura. Shi sha'airallahi, shi sha'airu jam'i ne na sha'iratu, kuma sha'iratu ta auni fa'ilatu. Ibnu Farisa ya ce ana cewa ga kalma ɗaya a ce sha'aratu, kuma shine a hasanu. To sha'ira a larabci in aka ce a sha'iratu, to yana nufin wato taguwar da ake ba da hadayanta, ita ce sha'iratu. To menene ish'aru haɗin? Ish'aru ha shine a je a yanki tozanta har jini ya fito, sai a san cewa hadaya ce, shine an mata alama kenan, shine sha'ira ɗin, ma'ana wadda aka yi mata alama. Alamar shine ana ɓangaren wato tozanta ɓangaren dama ake ɗan yanka, in aka ɗan yanka jini ya fito, to duk wanda ya gani ya san wannan taguwa Allah ce. An fahimta, an mata alama, an nufo ɗakin Allah da ita ne. Saboda haka tana da wata alfarma, kuma tana da wani security da za ta baka in kana tafe, ba za a yi maka fashi ba, ba za a tare ka ba, ba za a yi maka, saboda an san wannan kai bakon Allah ne. Larabawa suna da wannan wato al'ada ɗin. Da haka sai a gane cewa hadaya ce. To, aljamhur sun halatta yi wa dabbar hadaya ɗin nan alama. Imamu Shafi'i, Ahmad da Abu Saur suka ce ana yi a ɓangaren dama, Kamar yadda an rawaito daga Abdullahi dan Umar, kuma ya tabbata daga sai Lam ash'ara naqatahu fi safhati sinami hal ayman. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa taguwarsa alama a tsagin tozanta ɓangaren dama. Hadisin na Imam Muslim ne da waninsa, kuma shine ingantacce. Da aka riwayar cewar ana yi a ɓangaren hagu, riwayar da aka rawaito munkarar riwaya ce, saboda ta saba wa wadda take riwaya da take, ko wanda ya rawaito ya saba wanda yake ausaqu minu, saboda haka munkari ne wannan. Abin da ya tabbata ingantacce shine a ɓangaren dama ake yi. Wala shahar harama ko kada ku halatta wata mai alfarma. Suna ne mufradi, amma yana nuni afsa jinsi, ma'ana ga baki ɗayan watanni masu alfarma, kuma guda huɗu ne. Wahidun fardun wa salasatun sardun. Guda ɗaya shi kaɗai ne, Rajabul fardi kenan, allazi baina Jumada wa Sha'abana, kuma Rajabu Mudara kenan, watan Rajab wanda yake tsakanin Jumada da Sha'abana. Sai kuma guda uku a jere, su ne Zulqa'adati, Zulhajji, sai Muharram. Waɗannan su ne watanni masu alfarma da Allah ta'ala ya ce inna iddata shuhuri inda Allah isna ashara shaharan fi kitabillahi yawma khalaqal samawati wal ard minha arba'atun hurum. To waɗannan huɗu masu alfarma, to su ne ake nufi. To me ake nufi? Allah yana nufin la tastahillu halil qitali. Waɗannan watanni guda huɗu kar ku halatta ta dan yin yaƙi, wala lil gharati, kada ku halatta ta dan yin ƙofar rago, wala tubaddiluha, kuma kada ku dinga musanya ta. Nasi'u kenan. Yawwa, a ce to yanzu Rajab ne, to abin da za mu wannan ya zama Sha'aban, shi Rajab din mu mai da shi Sha'aban dan mu samu a yaƙin nan a watan nan, kuma tunda Rajab ba a yaƙi, to yanzu wannan Sha'aban ne, shi kuma Rajab din sai mu biya shi a Sha'abana. An fahimta? To innaman nasi'u ziyadatun fil kufri. An fahimta? Yudillu bihi allazina kafaru yuhillunahu aman wa yuharrimunahu aman liwadi'u iddata ma harrama Allah fa yuhillu. To da haka Allah ya hana, ya ce wannan ba daidai ba ne ba. Shi yasa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hajji na ban kwana ko, sai ya ce to hajjatul wada ko, sai ya ce inna zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa Allahu samawati wal ardi minha arba'atun hurum ko, ya ce Rajabu Mudara allazi baina Jumada wa Sha'ban, ya kuma lissafo waɗannan, sai ya ce as-sanatu isna ashara shaharan. Yace to yau zamani ya dawo kamar yadda yake, saboda a baya sun rikita shekarar, a ƙara wannan watan nan, a ce nan ya koma nan, wannan ya koma nan, wannan ya koma nan, sun birkita. To ranar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haddade makomar kalanda ta kamariya, ya ce yau ɗin nan zamani ya dawo kamar yadda yake ran da Allah ya halicci sama da ƙasa. Manzo Allah ya lissafa, kaga kowa iya lissafi alaihi salam, kowa sanin lissafi. Yawma khalaqa Allahu samawati wal arda fa, an fahimta, ran da Allah ya halicci sammai da ƙasa, ce ya duba daddin ya gani yau ya da daidai alaihi salatu wassalam. An fahimta? To da haka kada ku halatta ta dan yaƙi, dan ƙofar rago, kuma wala tubaddiluha, kada ku dinga musanya ta. Yawwa, domin musanya ta halatta abin da Allah ya haramta ne. An fahimta? Yawwa, shine abin da suke aikatawa na nasi ɗin nan. To alhadiya, alqala'id, ash-sha'iratu, alaysa ismun li musamman wahidan, li musamman wahidi, wato ba suna ne na abu ƙwaya ɗaya ba. Hadaya, qala'ida, ai kaman da abu guda ɗaya ne. Ko me bambanci tsakanin alhadiyu ɗin da alqala'id ko? To sai suka ce ita hadaya shine abin da aka ba da shi zuwa ɗakin Allah min naƙatin au baƙaratin au shatin, taguwa ce ko saniya ko akuya. A guda ɗaya mufradinta ana cewa hadiyatu ko hadiyatu ko hadiyun. An fahimta? A wanda ya ce abin da ake nufi da sha'air almanasik, to shikenan ya ambata hadaya yana mai faɗakarwa a bisa keɓancewarta kenan.
So da haka wasu sai suka ce to dama a sha'air nan da aka ce la tuhilu sha'airar lahi na ana nufin manasik ne, su ne sha'airar lahi din. Da haka hadaya ita ce ta ɗau waɗannan abubuwan da aka faɗa, bakaratu, shatu da kuma naƙatu. An fahimta? To wanda kuma ya ce a sha'airu dai su ne alhadiyu ɗin, suka sai ce to sha'air su ne dabbobin hajji wanda aka sawa alama, ita kuma hadaya wadda ba a sawa alama ba. An fahimta? Yawwa, kawai sai mutum ya isu da rataya wata shaida wadda suke rataya wadda ita ce take nuna alamar wannan dabbar ta Allah ce. Wasu suka ce bambanci, ita ash-sha'air su ne raƙuma kawai, albudin kenan, raƙuma daga dabbobi su ne sha'air. Su kuma hadiyu ana iɗilaƙin kalmar hadiyu akan saniya da tumaki da kuma ma tufafi da duk ma abin da ake ba da hadiyar. Amma jamhur suka ce ita hadiya gaskiya ta game duk abin da ake neman kusanci zuwa ga Allah da shi, na daga abin da yanka ne za a yi da kuma abin da sadaka ne za a bayar, kawai ana ce masa hadiya. Daga nan aka sun kafa hujja da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin tabkiri, wato yin sammako wajen sallar juma'a ko, sai ce wanda ya sammako zuwa sallar juma'a a sa'a ta farko ko, sai ce kalmuhudi badnatan, kamar wanda ya ba da hadiyar taguwa ne. Har aka zo na ƙarshe, wanda ya zo a sa'a ta ƙarshe ce kalmuhudi baidatan, kamar wanda ya ba da hadiyar ƙwai ne. Kaga sai ya amfani da kalmomin a badina da kuma baida, tare da cewa kwai ai baya cikin abin da ake cikin ake ibadun hajji da shi ko, amma kuma ya yi amfani da kalmar hadiya. Kaga wanda suka ce kalmar hadiya ta game duk abin da ake ba da kyautarsa ko ake neman kusanci zuwa ga Allah da shi, na yankan ne ko tufafi ne ko ma menene za a bayar na sadaka, to za a iya kiransa da suna wato hadiya kenan. Saboda haka walal hadiya walal qala'ida ko, to sun gamu akan cewar wanda duk ya ratayawa raƙumin dabbar taguwarsa rataye bisa niyyar ɗaura harama da hajji ya kora ta kuma, to ya zamo muharrami. An fahimta? Saboda haka ayan nan ta hau kansa, la tuhillu sha'airal lahi. Saboda haka zuwa faɗin Allah fasdadu. To tunda Allah bai ambaci ihram ba, to sai malamai suka gano taqalid ɗin nan da ya rataya wa dabbar rataye da shine ihram din a nan. Amma idan ya tura da hadaya amma bai kora hadayar da kansa ba, to ba muharrami ba ne. Nana Aisha ta ce da kaina na rataya wa dabbobin Annabi sallallahu alaihi wasallam rataye, manzo Allah ya tura ta tare da mahaifina sai na Abubakar kenan. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya tura ta, ba shi ya mana bai je ba kenan alaihi salatu wassalam, ya ba wa sayyidina Abubakar ita. Ta ce duk abin da manzo Allah yake yi bai fasa ba sallallahu alaihi wasallam, bai haramta wa kansa wani abu da ake haramta wa mai hajji yi ba, shi manzo Allah bai haramta wa kansa ba. Ina ba ta fahimta. Saboda haka akwai bambanci tsakanin ka kada da kanka da kuma ka bayar a je a yi. Saboda haka in ka bayar kai baka je ba, ba za ka ce ai kai ma to yanzu duk abin da ya kama mai harama kai ma ya kama ka ba. A'a, kai bai kama ka ba, saboda wannan wato hadisi na Nana Aisha, kuma shine mazhabin Imamu na Imam Malik da Imam Shafi'i da Ahmad da Ishaqu dan Rahawiya da jamhurul ulama akan wannan suka tafi. To bai halatta kuma in kai wa dabbarka alama ta hadaya ko kai mata rataye kuma ka zo daga baya ka sai da ita ba, li'annahu qad wajaba. An fahimta? Kai suka ce wa in mata mujibuhu lam yurath anhu, ka mata rataye kai mata alama cewa wannan dabbar Allah ce ga ta nan zaka ba da ita a hajji, sai ka mutu, to magadanka ba za su gaje ta ba, zartarwa kawai za a yi. An fahimta? Suka ce bi khilafil udhiyati, amma saɓanin layya. Ita layya suka ce la tajibu illa bizabhi khasatan, ita ba ta zamo ta wajaba sai in an yanka ta a keɓe a wajen Imamu na Imam Malik. An fahimta? Ka siyo dabban layya sai ka siyar.
Daga baya ba komi. An fahimta? Kafin lokacin wasu abubuwa su sako, sai ka kama ta gaje ka siyar. Imam Malik ya ce ba matsala. Shi a gunsa sai an zo yankawa, illa bizabi, sai an yanka. Da ka yanka, to ba za ka ce kuma yanzu kuma siyarwa za ka yi ba. A'a, faƙad wajaba. An fahimta? A nan ta wajaba. Amma ita kwa dabba hajji da an mata alama ko an mata rataye, ita ba magana siyarwa, ko gadon ta ba za a yi ba. Ita kwa dabban layya, Imam Malik ya ce sai an sa mata wuka an yanka ta. To in aka yanka ta nan, to bai halatta a sai da komai daga jikinta ba. Ina ba ta an fahimta. Sai Imam Malik ya ce illa an yi jiba hafil qauli, sai kuma ya riga ya faɗa. In ya riga ya faɗa da ba ya ce wannan ai ragon da zan yanka ne ranar sallah. Eh, na
An ware shi purposely.
Yawwa, ya ware shi, ya ce na sallah ne, na sallah babba ne za mu yanka. To wannan aujaba habil qauli, ba siyarwa. An fahimta? Yawwa, amma kawai ya siyo ya ajiye, bai ce ga abin da za a yi da shi ba. Misali dai a cikin zuciyarsa yana ganin wannan shine dabban layya. To har kafin layyar ta zo, in wani abu ya taso masa ya siyar, ba komai. Amma in ya wajabta da faɗi ya ce wannan dabbar, to shikenan. Sai ya ce kamar yaya zai ce? Sai ce ja'altu hadhihi shata udhiyatan, wannan akuya na sa ta talayya ce. To ta ayyana, ta ayyana. Wa alaihi in talifat, kuma ko bata ta sai ya biya. An fahimta? Yawwa, sai dai in ya same ta kuma bayan ta bata, kuma sai ya same ta ayyama zabhi, a kwanakin da ana iya yanka dabba, to zai yanka ta. Au ba da hafa, in kuma sai bayan sallah ta wuce aka ganta fa, zabaha, sai ya yanka. Wallam yajuz bai'uha, sai da ita bi ayyi halin bai halarta ba. An fahimta? Idan ya sai wata layyar ba ita ba bayan waccan ta ɓata, sai ya siyi wata, da ya sai wata kuma sai aka ga wannan ɗin, zaba a ma jami'a. Eh, an samu ƙari, duka biyun zai yanka. Eh, sai ya yanka su gaba ɗaya, fi ƙauli Ahmad wa Ishaqa. Yawwa, cikin maganar Imamu Ahmad ɗan Hanbal da Ishaqu ɗan Rahawiya. Amma Imamu Shafi'i yana ganin in ta ɓata, a ba dole ne a kansa ya musanya ba, ko ta ɓata ko aka sace, ba dole ne ya musanya ba. Ya ce innamal ibdalu fil wajibi, ai musanyawa ana yin shi ne cikin abin da yake wajibi ne. Sai na Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce in ta ɓata ya yi layya kawai. Idza dallat faqad ajza'at, tana ɓata kawai layya ta isan masa. Niyyatul mu'min khairun min amali. An fahimta? Sai yayi niyya ya siyo kuma sai ta ɓata ko ba aka sace, shikenan layya ta yi. Wanda kuma ya rasu ran babbar sallah kafin ya yi layya, to yaya? Suka ce kanat dahiyatuhu maurusa anhu kasa'iri malihi bi khilafil hadi. Layyarsa za a gaje ta kamar shauran dukiyarsa, saɓanin ita hadaya. Ita waccan hadaya ba a gadatta. Amma Ahmad da Abu Saur suka ce tuzbahu bi kulli hali, layyafa kowane hali ne, ko mutuwa inda ya sai abin layyar ya rasu, to ba sai an yanka, kowane irin hali, ba za a abu ba. Auza'i ya ce za a yanka ta illa an ya kuna alaihi dainun, dole a yanka. In ka ga ba a yanka ba, sai in bashi ake bin sa. An fahimta? Kuma bashin la wafa'a lahu illa min tilkal udhiya, bashin ba abin da ya bari wanda za a iya biyan bashin da shi sai dai wannan dabban layyan. Fatuba'u fi daini, sai a sai da ita saboda biyan bashinsa. An fahimta? Amma kuma sai da ya yanka sai ya rasu, to lam yaritha anhu warasatu, nan kuma ba gado. Sai da ya yanka ta sai kuma ya rasu, to nan ba za a ce lizzakar misul hazzul unsa yana a ciki ba. An fahimta? A'a, abinda za a yi da ita kawai, sana'u bi hamil akali was sadaqati ma kana lahu an yasna biha, abinda za su yi.